Masu kallon mu, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin shirinmu na Duniyar Fina-finai. Shirin Duniyar Fina-finai shiri ne da muke gayyato muku jarumai da kuma sassa daban-daban a ɓangaren masana'antar Kannywood na fina-finan Hausa. A yau shirin namu ya samu babban baƙo wanda jigo ne a cikin masana'antar Kannywood, ko in ce fitacce ne, wanda kuma jarumi ne. Wato Sunusi Yusuf SGF Multipurpose. Na san masu kallon mu za su so su gan shi domin ya gabatar da kansa, kuma wanda suka san shi already sun riga sun san shi, wanda ba su san shi ba na san za su so su san shi. Sunusi Yusuf, a madadin masu kallo muna ma barka da zuwa ɗakinmu na shirye-shirye.
Jama'a, salamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Ina masu kallon mu fatan alkhairi. Masoyana maza da mata, ina musu fatan alkhairi. To ni dai ɗan Kano ne. To amma da yake yanayin rayuwa ban cika zama a Kano ba. Na ɗan fi zama a Kaduna sakamakon nan ne mahaifiyata take da shauran kasuwanci na da nake yi.
To Sunusi Yusuf, me ya ja hankalinka ka shiga masana'antar Kannywood, ko in ce fina-finan Hausa?
Abin da ya sa na shiga wannan sana'a ta masana'antar Kannywood, abin da ya sa ya ja hankali na ciki, kawai dai na ga a ciki ana faɗakarwa kamar waƙa, kamar fina-finai haka, kuma saƙon yakan isa gurin zuwa wajen masu kallo.
Wanne ne fim ɗinka na farko wanda ka fara fitowa a ciki?
Fim ɗin da na fara da shi, Gidan Arewa.
Gidan Arewa.
Da shi muka fara.
Fim ne kenan?
Fim ne.
Wani saƙo yake isarwa?
Saƙon da yake isarwa da duk abubuwan da ake yi a Arewa 24, shi muke so mu ga mu ma mun isar da shi akan wannan abubuwan da suke yi.
Isar da saƙon gidan talabijin ɗin ke.
Yawwa, eh, kamar misali a ce Momo, kamar Nomi, abubuwan da suke yi da shauransu, shi muke so mu ga mun wannan ɗinsa, mutane sun ƙara ganewa a kai. Abu ne mai muhimmanci.
Bayan kai akwai wasu daga ciki da za ka iya gaya masu kallon mu da suka fito a cikin fim ɗin?
Gaskiya ne.
Kamar da wa da wa?
Kamar misali akwai Umar, kamar misali akwai Ahmad, akwai Kamal da a ciki.
To a taƙaice dai wannan shine fim ɗinka na farko.
Shine na farko.
Na san zuwa yanzu ba za mu iya ƙayyade nawa kai ba, amma aƙalla da fara fina-finanka ka yi sun kai guda nawa?
Gaskiya aƙalla ba a ƙasara ba zai kai guda 10 haka zuwa 15.
Wanne fim ne idan ka tuna kake jin daɗi, yake burge ka saboda ka gamsu da shi, ko in ka gan shi a online ko kuma gan shi a TV ko ka ji jama'a suna maganarsa, wanne ne ya fi burge ka?
Wani fim ana ce mai Mugun Iri.
Mugun Iri.
Yes.
To fa. To shi Mugun Iri me ya ƙunsa? Ka ce dalilin da ya shigo da kai masana'antar Kannywood, ka shigo ne don ba da gudunmawa wajen faɗakarwa ko ilmantar da al'umma. Shi Mugun Iri, jin kalmar ta mugun iri, masu saurare za su so ko masu kallon mu za su so ka buɗa su ji wannan saƙo wannan fim ya isar.
Gaskiya ne. To saƙon da yake isarwa a kai, shi Mugun Iri, abin da yake wannan yake saƙon da yake isarwa shine wanda za ga iyaye ne suke wanda ba sa bai 'ya'yansu tarbiyya haka, suke girban abin da kuma suka shuka.
Saƙon da yake
Su ma asalinsu ai su ma mahaifan nan su ma ga ina ga ya aikata wani abin da ba iyayensa bai waye da su lafiya ba.
Shine abin shi kenan.
Yawwa, shi ne kuma abin yake ta bin sa. Daga ƙarshe ma kuma dai abin da har ya zo ya kama shi ma ciwon zuciya ya kama sa, shi mahaifin namu aka kai shi gadon asibiti.
Idan masu kallo sun fuskanta, ma'ana ya yi shukar mugun iri saboda bai ba da tarbiyya ba. Ya kasance kuma abin da ya shuka ya girba kenan.
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Har ya kasance aya a gare shi ko izina wanda ya sanadiyar mutuwansa.
Gaskiya ne.
Masu kallon mu za su so su ji wanne mai ba da umarni ne ko darakta idan kaga shi ne zai ba da umarni kake jin daɗi, kake samun ƙwarin gwiwa, wanda baya hantarar ka ko yake jan ka dai da wasa haka?
To ina jin daɗin Darakta da mai gidanmu kuma babanmu gaba ɗaya, Sagir Fashion, shi ne darakta wanda na fi jin daɗi, wanda ko da misali ba kai daidai ba zai janyo ka gefe ce wannan abin da kai da abin da kai bai dace ba, amma ka gyara, baya yi.
Baya Kana jin Idan ka ga shi ne zai ba da umarni, kana jin daɗi.
Na fi jin daɗin aiki da shi. Ina jin daɗi sosai.
To
tunda yana ƙara min ƙaimi a ciki.
Kowace sana'a akwai ƙalubale, akwai nasara.
Gaskiya ne.
Wani ƙalubale ka samu da shigarka?
Gaskiya na samu ƙalubale sosai.
Kamar na me?
Kamar misali lokacin da muka shigo, dole ne ka riga ka sani in ka shigo in ba kanka tunda ba a wannan kake ba, dole sai an ma kan wannan.
Kamar ya kan tawaye kenan kake so ka ce?
To dole sai an ma.
A ka sai da filayenka ne ko wata 'yar kadara an je an?
Gaskiya ban sayar da ko ba, amma na zo da kuɗi na kuma an samu matsala.
Amma kan tawaye.
Wallahi.
Amma yanzu ai ka waye.
A na waye sosai.
Za a iya cewa ga ka sai kyalle kake, wace irin nasara ka samu kuma a wannan ɓangare na sana'ar?
Gaskiya na samu nasarori da yawa. Alhamdulillah, masha Allah. Kullum godiyar da muke Ubangiji kenan. Nasarorin da muka samu a ciki, wasu za su faɗi, wasu kuma ba su faɗi ba. Saboda a ciki muka samu, na samu a ciki na yi gida, na samu kuɗi na gina gida, na sai fili kuma na ma gina.
Duk dai?
Duk a ciki.
A wannan sana'a.
To gaskiya ba abin da ya ce.
Kaga kenan bayan ka waye kuma ka samu dama sosai a ita wannan harka.
Gaskiya alhamdulillah. Gaskiya alhamdulillah ba
To yanzu misali kamar wasu da yawa sukan kallon tsarin shi harkar fina-finai a yanzu kamar gwamnati ba ta shiga cikin al'amarin. Wani irin kira za ka yi gwamnati akan ta shigo cikin al'amarin don ta dafa muku?
Gaskiya ne, shawarar da nake zan bayar, gwamnati ta shigo ta yi ƙoƙari, saboda wasu idan an ce fim ko waƙa gani suke kamar irin ana abin da bai dace ba. Kallon da ake mana kenan. To amma ina so mutane su gane cewar wannan ba wani abu ba ne.
Da wace jaruma ka fi jin daɗin a fina-finai, musamman idan kaga tana ciki kake jin daɗi da kwanciyar hankali?
To.
Akwai ta ko kuma duk kana jin daɗin shiri da su?
Gaskiya duk ina jin daɗin shiri da su.
Ko dai kana tsoron kada ka zaɓi ɗaya sauran su ce ba za su ƙara yi da kai
Ba haka ba ne. Ba zan manta ba, akwai Yohana Sani wanda a cikin fim ɗin da muke ciki, ba zan manta ba, ta ba da gudunmawa kuma ina jin daɗin wannan da ita.
Kasancewa da ita.
Gaskiya ne sosai.
Ita kaɗai ce kenan?
Eh, kuma akwai Ladidi Fage. Ba zan manta ba.
Ita ma kana jin daɗin shiri da ita.
Ina jin daɗi Sosai kuwa. A ɓangaren maza ina jin daɗin na ga kamar a ce KB International, shi ma ina jin daɗi in na kasance da shi a ciki. Kuma shauran ma dai duk ina jin daɗin su.
To a ƙarshe, wani buri kake da shi ko ka zama nan gaba a wannan ita masana'anta ta Kannywood?
To ina son na zama jarumi na cikakke yadda kowa ya riga ya sani da shi, wanda duk inda ka yi dai shine dai a ce dai ko ina an wannan ɗinka an san ka.
A ce a Sunusi Yusuf.
Yawwa, Sunusi Yusuf, duk inda ka yi dai to shine dai, ba zan dai wannan ɗin haka ba.
Saƙonka na ƙarshe ga masoya masu kallon ka da masu yi maka fatan alkhairi.
To ina wa masoya na maza da mata fatan alkhairi, da ma wayanda suke da namba ta da kuma wanda ma ba su da shi, duk kowanne mai fatan alkhairi. Na gode wa Allah subhanahu wa ta'ala.
A Sunusi Yusuf, da fatan nan gaba idan mun nema za ka ƙara ba mu dama mu zo mu tattauna da kai a cikin wannan shiri namu na Duniyar Fina-finai.
Gaskiya ne, a kowane lokaci a shirye nake.
To To muna godiya.
A shirye nake da Gaskiya.
Sai mu ce Allah ya ƙara ɗaukaka.
To mun gode, na gode sosai.
Masu kallon mu, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.